Manzansa sallallahu alaihi wasallama, ka ciyar ni kuma zan ciyar da kai. Allahn da yake faɗa a cikin Alƙur'ani, ka gaya wa bayina da suka yi imani su tsayar da sallah, su ciyar da abinci, su taimaka wa mutane daga abin da muka azurta su a ɓoye da a bayyane, kafin wata rana ta zo wanda babu kasuwanci, babu saye, babu sayarwa, babu kuma abokantaka. ‘Yan uwana musulmi, bayan haka, wannan huɗuba tamu a yau tana magana ne akan wajibci da muhimmancin ciyarwa da taimakon mabukata. Kalmar infaƙi ciyarwa ake nufi. A Larabci ana cewa anfaqa yunfiqu infaqa, ya ciyar, yana ciyarwa, ciyarwa. Malamai suka ce abinda ake nufi da ciyarwa, ka cire dukiya mai tsarki, ka yi amfani da wannan dukiya wajen yi wa Allah ɗa'a da kuma duk abubuwa na halal, ka bayar da wannan dukiya. Gina gidan marayu ciyarwa ne, duk da an ce ci ci, in an ce ciyarwa a shari'a ba wai sai abinci da za a ci ba. Gina makaranta ciyarwa ne, ba da sadakar kuɗi ciyarwa ne, dafa abinci ciyarwa ne, raba ɗanyen abinci ciyarwa ne, ba da ruwan sha ma ciyarwa ne, taimako da za ka bayar ga wanda yake cikin yunwa, ka yaye masa bala'in da yake ciki, ciyarwa ne. Da haka huɗubar tana magana ne akan muhimmancin ciyarwa, musamman a irin wannan yanayi da wannan al'umma take ciki na talauci, buƙata, yunwa, tsadar rayuwa, matsi. Da yawa yau daga cikin mutane suna shan wahala kafin su samu abin da za su sa a bakinsu. A irin wannan lokaci ne ya kamata, musamman a wannan wata mai alfarma mai albarka, watan Ramadan, mutane su ci moriyar wannan wata ta hanyar cire abin da ke cikin aljihunsu su ba wa kansa. Allah ya gaya masa, ka ciyar ni kuma zan ciyar da kai. Ma'ana alkawarin Allah ne, duk wanda ya ɗauka i bawa wani, to shi kuma Allah zai bashi. Duk wanda ya sadakar buhun gero ko masara ko dawa ko shinkafa, to Allah ya yi alkawari sai ya maye masa. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da Muslim, duk rana ko yaushe da ka sani, Allah ya wakilta wasu mala'iku guda biyu. Ɗaya daga cikin mala'iku yana addu'a, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Ubangiji, duk wanda yake ciyarwa yake taimako, Allah ka maye masa abin da ya bayar. Wa a'ti mumsikan talafa. Duk wanda ya riƙe ya ƙi ya bayar, shi kuma ka ɗora masa talaf, asara. Idan ana magana ciyarwa da taimakawa, ka daina tunanin Alhaji wane ko wane wane, da kai ake. Ba wanda ba abin sa bashi ya ciyar da wani, ko da marashi ne. Manzo Allah ya ce ai mafi falalar sadaka shine juhdul muqil, wanda bayi da shi yana da ɗan kaɗan, a cikin kaɗan ɗinsa ya ɗauka shi ma ba wani. Amma abin baƙin ciki shine duk lokacin da ake magana akan a ciyar, a taimaka, a taimaka, kawai mutum sai ya zauna sai ya ji kamar shi ba da shi ake ba. Wallahi da kai ake. Baka neman aljanna? Ka kai sahabbai ne talauci, mutanen da ba sa iya cin abinci sau biyu a rana, amma suna ciyarwa. Ka kai sahabbai ne talauci wanda za a irga barkace daga cikinsu ba mai riga guda biyu, yawanci rigunan su ɗaya ne, amma sun ciyar sun taimaka. Kai yanzu babu almajiri a gidanka? Kai babu mabukata a gidanka? Kai baka da tsohuwarka tana buƙata? Baka da babanka yana buƙata? Baka da ƙanin mahaifiyarka yana buƙata? Baka da abokinka yana buƙata? Baka da maƙocinka yana buƙata? To yaya za a ce a ciyar a taimaka kana shiru, kana jin ba da kai ake ba? Shi mai kuɗin ya fi ka son ya shiga aljanna? Ko mai mulkin ya fi ka son ya shiga aljanna? Ko ayar da ta ce a ciyar a kansa kaɗai ta sauka? Musamman a irin wannan wata da annabi ya kwaɗaitar ka ciyar da wani ko da rabin dibino ne, ai ba a talaka ba. Walau bi shiqqi tamra, babu asara da ta wuce a wannan azumin mutum ya wayi gari ba.
Baya ba wani abu. Kai sai dai a baka? Yanzu kai baka da wani abin da kake bayarwa a gidanka? Ko ruwan sha baka bayarwa, ko kunun zaki baka bayarwa, ko dan wake baka ba wani, ko tuwon gidanka ba a cire kwano ɗaya, ko dibino na ₦20 baka iya siya ka ba wani? Kana zaune ka naɗe hannu, kana jiran ka shiga aljanna a haka? Wasa kake yi. Don haka abin da ake nufi da infaki, ka cire dukiya mai tsarki ta halal, ba ta haram ba fa. Dukiyarka da ka san ta halal ne, don me? Don Allah zaka bawa. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah mai tsarki ne, baya karɓan komai sai mai tsarki. Ibn al-Qayyim yana faɗa ƙarƙashin ayan nan da Allah ya ce man dalladhi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai bawa Allah rance, rance mai kyau? La ilaha illallah. Yau ga Allah yana shela da kansa cewa waye zai bani bashi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah yana cewa wa zai bani bashi mai kyau? Ka san bashin da ka bawa Allah, ai ka san za a biya ka. To wallahi duk abin da ka ɗauka na dukiya, kuɗi ne ko abinci ne ko sutura ne ka ɗauka ka bawa wani, wallahi Allah sai ya biya ka. Ɗan adam ma mai kamala in ya ce zai biya ka, ai yana biyan ka, ballantana Allah min babi aula ya biya ka wallahi. To mutane, me yasa kuke rowa? Allah ya ce ga kunan tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ga kunan ana kiran ku zo ku taimaka saboda Allah. Allah ya ce faminkum, a cikin ku akwai masu rowa. Ya ce duk wanda ya rowa yayi wa kanshi rowa ne. Idan kai rowa baka bayar ba, kai wa kanka rowa. Zaka zo ranar da kake buƙatar taimakon Allah a gaban Allah. Ba dai ci ba ne zaka yi, ka gama ci, ƙarshen ka ƙasa. Ba dai tarawa zaka yi ba, ka faɗi ka mutu ka tafi ka bari wani ya zo ya cinye. Mijin matarka ya fi ka cin dukiyarka. Mijin matarka bayan ka mutu. Ba ka haɗa ka ƙi ka bayar ba, mutane suna mutuwa da yunwa. A garin nan bara bara wallahi a garin nan aka kawo min kes, an samu wata mata ta je ta saci tuwo a nan garin. Da yamma ta je ta je ta je ta sato tukunyar tuwo ta juye a bokiti. A nan garin aka gaya min akwai dattijon da ya yi wajen kwana 17 yana kwance a ƙofar gidansa da buzunsa, ba abin da zai ci. Kullum maƙocinsa yana fitar da ƙwarya ana kaiwa niƙa. Da yaron ya zo wucewa sai ya ƙwace ƙwaryan, ya shigar da shi gida, ya ce wa matarsa ɗora mana. Aka zo hayya hayya, ce ba ɓarawo ba ne, ba sata na yi ba. Ya ce kwana na 17 yau ban ɗora ba, kuku kullum sai kun ɗora. Ba maƙotaka, ba tausayi, ba jin ƙai. Kwanan nan wani ɗan uwa yake gaya ya ce wallahi malam a gabana ya faru, na je mun sayi masara, masara fa kwanan masara ɗaya. Wai yau talaucin ɗan Najeriya da masifar da ɗan Najeriya yake ciki ta kai ga ya ci dusa. Ya ce kwanan masara isiya wani bawan Allah sai ya ce wa mai dusa ba ni dusa, inji ya je ya ce ina dusan nan ta masara, ya ce ga ta, ya ce zuba mun kwano ɗaya a ciki ka haɗa da masarar ta ka mun niƙan laushi. Wani ya sayo dawa, da ya sai dawa sai ya nemi irin dusan nan ta alkama ya ce a haɗa mai da ita dusa. Wanda yake gaya mai ya ce wallahi a gabana aka yi. Ta kai ga yau talaka zai haɗa abinci da dusa, abinda dabba take ci shi za mu zo mu ci. Ina masu halinmu, ina gwamnatocinmu? Wai me ya amfanin gwamnati idan bata sauƙaƙa wa mutane ba? Mutane suna cikin matsi, suna cikin buƙata. A buɗe bodojin nan a shigo da abinci malam, abinci ya sauƙi. Ba za mu iya gane komai ba idan ba mu ci abinci ba. Duk bayanin da za ku yi ba za mu fahimta ba. Duk wanda yake shugaba ne ya sani, wallahi wallahi sai Allah ya tsaye da kai yawmul qiyamati. In yau ka fi ƙarfin wani, billahi alazimu a kiyama baka fi ƙarfin Allah ba. Me za ka ragu da shi in ka sa aka shigo da abinci aka sauƙaƙa wa talaka? Yau ɗan Najeriya ta kai ga in ya ɗauko shinkafa daga wata boda ya shigo da ita, da bindiga ake bin sa.
To gashi mutane sun zo suna cin dusa. Na gani ba ɗaya ba ba biyu ba, mutane suna ƙwatan abinci, tirelan mota a gari za ta wuce a yi warwaso. A cikin gari ana warwason abinci. Duk da wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kuskure ne, kuskure ne ya ku talakawa. Duk yunwan da kuke ciki bai kamata ku rinka zuwa kuna sata, kuna ƙwatar abincin direbobi, kuna karɓan abinci a tireloli a kanta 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 ba, ba daidai ba ne. Amma me ya kawo wannan bala'i haka? Sanannen abu ne, Najeriya da sauran ƙasashe suna musayar abinci tun shekaru sama da 50, 60 da suka wuce. Ƙasa kaza suna da kaza, mu ba mu da kaza, mu kai musu su kawo mana. Amma an ninkime abu, an toshe, an riƙe abu ya gagara. Yau buhun shinkafa ta bature naira 70,000 da wani abu. Yau buhun shinkafa ta Najeriya da injinan mu ke murzawa 60,000 da wani abu. Talakan da yake zuwa yana aiki a ma'aikatarsa duka duka albashinsa bai wuce naira 17,000 ba. Yana da mata uku, yana da 'ya'ya 17. Ka gaya mu ya za a iya ci abinci? Komai ya fi ƙarfin mutum. Taliya naira 10,000, katon ɗin taliya 14,000, 15,000. A wani gurin 16,000, 17,000, makaroni haka. Da nawa ake sayan taliya? Ba abinci, yunwa. Suga ya fi ƙarfin talaka. Yau a azumin nan akwai talakan da billahi azimu yana shan koko, wallahi ba suga, ba zai iya sa suga ba don ta fi ƙarfin shi. Har yanzu sai an ja muku ayoyi an ce ku ciyar. Saboda muhimmancin ciyarwa, Allah fa a cikin Alƙur'ani mai girma aya 38 ya kawo, 38 tana magana akan a ciyar, a ciyar, a ciyar, a ciyar, a ciyar. Me yasa ba za ku ciyar ba saboda Allah, in ji Allah? Allah ya ce shine mai gadan dukiyar sammai da ƙasai. Ɗan ƙaramin abu ya gagari mutum. Wani ya ce ai malam mu Ramadan ɗin nan ma da ta zo alhamdulillah mun gode Allah. To ka huta, ba sai ka yi abinci sau biyu sau uku ba. Za mu yi buge-buge mu nemi na buɗe baki. Wallahi malam akwai wanda daga kokon buɗe baki da ƙosai ɗin nan ya gama sahur. Sai kuma gobe. Malam ka je ka ga a nuna maka hoton masallatanmu a yau da ake raba abun buɗe baki. Ka san me ake rabawa? Dibino. Ka san me ake rabawa? Ruwan pure water. Ka san me ake rabawa? Alale kulli ɗaya. Ka san me ake rabawa? Ƙosai da kokawa da doke-doke talakawa bayan Allah mabukata suke karɓan ƙosai. Wallahi za ga mutum babban mutum da rigarsa da mutuncinsa, wallahi zai zo ya bi layi yana miƙa hannu a baki, saboda me? In ya je gidan babu. Babu a gidan, babu. Ko kun kashe wutar sai mun ƙarasa wallahi. Akwai ciwo, akwai baƙin ciki, akwai damuwa. Ɗan adam wanda ya san me yake yi shine yake tunanin yaya ɗan uwansa ya kwana, tsakanin mai mulki da mai sarauta da wanda yake da dama a hannun shi. Ibn al-Qayyim ya ce ku duba fa saboda muhimmancin ciyarwa, da Allah ya zo magana akan ciyarwa sai yayi rarrashi, yayi amfani da bi altafi anwa'il khitab, mafi taushin nau'i na yin magana da ɗan adam. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye wannan wanda zai ba wa Allah bashi, bashi mai kyau? Allah ya yi wa maganar kwalliya ya ce ku bani bashi kuma bashi mai kyau. Yuqridu Allah qardan hasana, ku ba wa Allah bashi ya biya ku. Kamilin mutum in ya ce ka bashi bashi zai biya ka, kai ka san zai biya ka, ballantana Allah. Allah ya yi ta magana a cikin Alƙur'ani. Alif lam mim dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sune masu imani da gaibu, suna tsayar da sallah. Baka da imani, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Suna ciyarwa daga abin da Allah ya ba su. Duk wanda yake ya samu bai ciyar ba, kaga bai shiga cikin sifar masu imani ba. Alladhina yuqimuna salata, kai sallah, wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma suna ciyarwa. Bayan sallah sai ka ciyar, bayan sallah sai ka taimaki wani. Kar wani ya zo ya ta zuwa masallaci kawai kuma baya taimakon wani. Qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salah, ka gaya wa bayina da suka yi imani su tsayar da sallah kuma su ciyar daga abin da muka ba su a ɓoye da kuma a bayyane.
Allah ya yi ta umarni a ciyar. Ku ji wani ikon Allah malam. ‘Yan wuta fa aka tambaye su, me ya kai ku cikin wuta? Cikin abin da Allah ya sa suka shiga cikin wuta, ya ƙona su a wutar jahannama, shine akwai ƙin ciyarwa, ƙin taimako.
Ma salakakum fi saqar?
Me ya kai ku cikin wutar saƙara? Qalu, suka ce, lam naku minal musallina, ba ma sallah, wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ciyar da miskini. Wannan rashin ciyar da miskini din shi yasa Allah ya sa su a wuta. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mai ƙaryata addini, mai koran maraya, mai hantarar maraya, sannan ga mummunan laifi shine baya kwadaitarwa. Ƙin kwadaitarwa a ciyar da abinci ma yana sa ka shiga cikin wuta. Ba wai fa kana da shi baka bayar ba, a'a, kayi zauna kayi shiru, mutane suna cikin matsi, ka ce jama'a a taimaka ma baka yi ba, wallahi sai Allah ya kona ka. Ko da baka da kuɗin, ka ce a ciyar a taimaka, wataƙila kalmar ka ta zama mai albarka, mai amfani. Allah ya ce waɗanda suke ciyar da dukiyarsu, yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wanda duk ya ciyar da abu guda ɗaya, kamar ƙwaya ne guda ɗaya, habba, aka shuka ƙwayar gero ɗaya, ta fitar da zangarniya zangarniya ta dawa ta gero 100. Allah yana ninninkawa kenan. In ka bada abu ɗaya, Allah zai ninka maka. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa wanda iga dama. Ba a asara, duk wanda ya bayar ba a asara, musamman da azumin watan Ramadana. Aka ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas, manzo Allah ya fi kowa kyauta, amma wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan. Mafi kyautar manzon Allah shine a watan Ramadan, hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril yake gamuwa da shi. Idan Ramadana ta zo, Jibrilu yana zuwa yayi karatun Qur'ani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yana rabuwa da shi zai zo ta bayarwa. Aka ce kyautar annabi a watan Ramadana kamar iska. Yanzu iska, duba, kowannen mu yana shan iska anan. To wallahi annabi ya fi iska ba da kyauta. Bayarwa yake, bayarwa yake, bayarwa yake. Mu ko yau makalewa muke, makalewa muke da mugun nufi da keta da mugunta a wajenmu, rashin tsoron Allah, ƙarancin tausayi, ƙarancin jin ƙai. ‘Yan kasuwa tsananta farashi, ana cin zahama, ana cin moriyar Ramadan. Mai kankara ba zai yi tausayi ba, mai kankara, kankara, ruwa fa kankara, saboda talaka zai jika makogoron su ji daɗi, kawai sai ce an ƙara kuɗi. Shekaran jiya fa, shekaran jiya fa yana sai da ita ₦50, yau ya mai da ita ₦150 ko 200 saboda Ramadan. Kuɗin man da ya hau ya je ya siyo kankarar shi ne dai wannan kuɗin. Shi wanda yake sai da kankaran, wannan ruwan da Allah ya bashi shi ne dai ruwan, ledar dai ita ce. An sayar a 50 an ci riba, amma saboda mutane suna azumi suna da bukata, bari mu ƙara musu kuɗi mu ci riba, mu kuma mu samu kuɗi. Shine tunanin Bahaushe. Mai naman miya haka, mai shinkafa haka, mai siga haka, mai madara haka. Yan kasuwa malam, wasu ba su da tsoron Allah, wasu ba su da jin kai, wasu ba su da tausayi. Haka kurin mutum zai zauna a shagonsa ya ɗora ɗaya kan ɗaya, ya ce siga ta koma dubu kaza yanzu, ya ce wake ya koma dubu kaza. Ka san me? Saboda talaka yana zuwa ya toya kosai ya ci, saboda talaka yana yin alala ya ci. Gero sun ƙara mai kuɗi saboda talaka yana yin kunu ko koko ya sha. Yau me aka sauƙaƙa mana? Wani ɗalibi na yake gaya ya ce, malam, a Ingila nake aiki, ina aiki a kamfanin wasu Yahudawa ne, na sha faɗan wannan a karatu ina maimaitawa. Ya ce wallahi kamfanin nan na Yahudawa ne, duk ƙasashen Turawa nan ba inda ba su da kamfanin. Ya ce amma wallahi malam, Ramadana tana zuwa za su karyar da kayan su ce Ramadan Karim. Ba Yahuda yana karya farashin kayansa da shagonsa da store ɗinsa da mall ɗinsa saboda albarkacin Ramadan. Shi bai damu ba musulmi ko ba musulmi ba, kowa ya saya, don saboda rahama, waya wata ne mai rahama, wata ne mai jin kai. Ba Yahude ya rage farashin kayansa, amma yau musulmi yana tsanantawa. Wallahi tallahi duk abin da za ku yi, za mu ci kuma za mu sha, kuma Ramadan ɗin za ta wuce. Za ku tara kuɗin kuma da ku za mu zo muna layin talauci.
Ba abin da za ka ƙaru da shi. Wallahi duk wanda ya tsananta wa mutane saboda zuwan azumin watan Ramadana wai ya samu riba, ina tabbatar maka ba yadda kuɗin nan za su yi maka, sai baƙin ciki da za ka gamu da shi. Allah ya zo ya jarrabe ka da ciwo, ka ta zurubto asibiti, kai ta kashe kuɗin a banza baka gane ba. Allah ya jarrabe ka da ɗa mai larura, ka ɗebe shi kana kai shi a rubuta ma kuɗin magani kawai 77,000, test test na 350, 350,000 test ɗin ciwo kawai. Ka ci riba a kasuwa, amma baka san ba inda Allah zai ɗora maka halakar da kuɗin, dolen ka kuma ka bayar. Malam, mutum ya zo yana cin abinci baya jin ɗanɗanon abincin. Wallahi akwai masu cin naman kaza yanda ka san, wato yanda ka san bargo suka sa a bakin su, har sai dai su haɗiye naman kawai, amma wallahi ba sa jin ɗanɗanon sa. Malam, Allah ya cire musu albarka a bakin. Amma fa ga kuɗi, ga shaguna, ga kadarori, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Dabino yau in ka kashi a masallaci, malam, mutane da kokawa suke karɓan dabino saboda yunwa, ga zafin rana, ga talauci, ga matsi. Yanzu al'ummar musulmi, 'yan kasuwan musulmi, ba za ku sauƙaƙa ba? Ba za ku yi bonanza for Ramadan sake ba? Ba za ku yi ba? Ba za ku taimaka al'umma ba dan Allah ya muku albarka ba? Ba kwa so ku shiga cikin masu sauƙaƙa al'umma? Ba kwa so ku shiga cikin hadisin da manzon Allah yake cewa inna Allah yuhibbul abda samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada? Mai sauƙi idan zai saya, mai sauƙi idan zai sayar. Ba ka son ka shiga cikin wannan? Kowa yana zuwa ya nemi lada, kai kuma kuɗi kake nema? Manufarka ka tara kuɗi? Nawa suka tara suka mutu suka bari? Nawa suka gina suka fito suka bar shi? Nawa suka hawa motoci masu tsada suka mutu aka kai su makabarta a makara? Nawa suka tara kuɗi suka ɗinka riguna na alfahari aka kai su makabarta a likkafani? Har yanzu bai ishe ka ba? To gaskiya mutane suna cikin matsi, mutane suna cikin matsi, mutane suna cikin buƙata. Kowa ya samu abin da zai cire ya bayar. Mai zoɓorodo yayi ya bayar, mai kunun zaki yayi ya bayar, mai kaza yayi ya bayar. Kowa ya rage dan a samu poverty alleviation, a rage yawan ƙarfin talaucin nan. Amma matuƙar 'yan Najeriya muka ci gaba da zama da ƙeta da mugunta da rashin tausayi da masu halinmu da talakawanmu, ba wanda ba shi da kirki a cikinmu, kowa da tsiyarsa da yake yi. In ba mu gyara wannan ba, to rahamar Allah da tausayin Ubangiji da yake yi wa bayansa masu jin tausayi da jin kai ba lalle mu samu ba. ‘Yan uwana, ku yi amfani da wannan wata na Ramadana, ku roƙi Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya muku bukatunku. Ku yi addu'a, ku yawaita karatun Qur'ani, kuma ku yi tawassuli da taimakon wani da ciyar da wani. Samu dibino ko na ₦100 ne kana sadaka, samu leda fiyawa wata na ruwa ko da leda ɗaya ce kullum kana sadaka, samu ɗan ɗumame da zaka rinka bawa almajiri in ya fito yana allazi wahidin, so ya sai ka fito ƙofar gidanka ka bayar, ɗauki ka kai masallacin unguwarku ka taimaka. Kai ma shiga cikin masu taimakawa, ba wai cikin masu miƙa hannu ka karɓa ba. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين، واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.